Assalamu alaikum, na gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Wannan guntu episode na shirin mu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai nambobin mu da ake dakawa. Ai kira mu duk lokacin da muke shirye muka ba da dama ai kira, za ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Joe Biden, shugaban ƙasar America, duniya gaba ɗaya ana zancen shi, ya yafe ma dansa wato Hunter Biden duk laifin da ya yi ma ƙasar America, ya yafe mishi. Me yasa ya yafe mishi? Me kuma dansa ya yi ya mishi wannan pardon? Za mu yi magana kan shi kaɗan yanzu don Qibla FM. Na'am, kamar da kuka sani, shugaban kasa duniya dai gaba dai suna da wani wato pardon da suke su yi, inda suke yafe ma wanda suka ga dama in yayi ma ƙasar laifi, za su yafe ma mai shi. Joe Biden shine shugaban ƙasar America, kamar da kuka sani, saura mishi kusan wata ɗaya da wani few days ya sauka mulki. To akwai wani dansa da kiran shi Hunter Biden. Wannan na we have it. Okay, Hunter Biden, bari mu duba ko mun gan dan sannan hotutu nan da za mu nuna. To gashi na kun gaya wani alama wurin na ga Joe Biden gaba, ga dan sannan baya, shi ya kan nuna mishi wani alaman nan. To Hunter Biden kenan. Babansa ya yafe mishi duka laifin da ya yi makasa, wanda aka sani da wanda ba sani ba. Ya yafe mishi between the period, I believe 2014 har wannan lokacin nan da ya issue mishi wannan pardon, which is on the 1st of December 2024. Duka laifin da ya yi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, in ji baban shi wai ya yafe mishi. Bi ma'ana, in dai laifin ya yi ma ƙasar America ne, an yafe, an wanke, an goge, an wurgi da shi. Kamar da muka sani, wato sati 2 kawai saura da za a kai dan shi kotu a je a daure shi, a kai shi gidan yari, domin akwai wani kesi guda biyu da ke lauye wuyan shi dan Biden. A in ji prosecutor suka ce, wai between 2017 and 2018, idan shi shugaban kasa Joe Biden ya samu wani income, kudade da ya tattara na aikin shi, $1.5 million. Wannan kuɗaɗen wai sai ya ɓoye, yake biyan taxes kai, bai biya taxes ba. Ya ɓoye wannan kuɗaɗen nan, 1.5 million. Banda wannan kuma, akwai wani charges da suka level mishi na shanin bindiga. An ya kasance yana riƙe da bindiga wanda suka ce wa matsayin shi wanda yake recover wurin shaye-shaye da sauransu, yana cikin agreement da aka yi kamar kari ya yi riƙa bindiga. To shi kasance yana da bindigan da ya je si shi kuma wannan charges na 2018. Shi suka hahada suka fito da shi lokacin da baban shi ke saya takara 2018, 2019 har 2020 da baban shi ya zo ya ci wato mulkin nan. Har da baban shi zai ci mulkin nan. To wannan lokacin da ake wannan wato ina zuwa muna duban wani wato details na gaba da za mu baku. Good, good. Yeah, there you have it. 2016. Wannan lokacin da Donald Trump yake kan mulki kenan, da yake kan mulki da Joe Biden ya zo zai ƙwace, sai suka zo da maganan nan kaman dan wato Joe Biden babban criminal ne. Shi suka fito da wannan magana suka ce wai kare a ba baban shi dama ya yi mulkin kasan, domin wai dan yana aiki ne kamar matsayin agentin baban shi.
In ji Republican suka ce wai lokacin da Joe Biden ke vice president ma Barack Obama, wa wannan lokacin na dan Joe Biden, Hunter Biden, yana zuwa wasu wurare kamar su Ukraine da sauransu da sunan baban shi, sai ya je ya arrange wasu aiki na cin hanci, sai ya dibi wani kuɗin ya ba baban shi, ko wani lokacin shi ya zo da sunan baban ya karɓi kuɗin ya ci. Sun zo da wannan maganganu da dama, wanda a taƙaice dai baban an wanke shi, ba ga wani alama yana sa dan shi wani abu haka ba. Akwai wani shekarun baya da dan Joe Biden ya kai kwamfutan shi, ya kai kwamfuta a ji a gyara mishi. To da ya kai kwamfuta na ji a gyara mishi, sai for some reason kamar shi mantuwa da wannan kwamfutar na wuri. To ba san da aka yi ba, sai mutanen Donald Trump suka samu kwamfutar nan. Donald Trump da mutane suka samu kwamfutar nan, suka bari aka shiga ciki aka gan wasu communication da maganganu da shi dan Joe Biden ke yi. Sai suka doko wannan magana suka ba New York Times, kamar su zo su tona asiri, kamar baban na karɓan cin hanci da sunan dansa. Yanda abin ya fara kenan. Wasu media dai da suka duba abin suka ce ba evidence ciki. Amma shi aka kuke aka masa, aka ce ya kamata a buɗe criminal investigation kan wato Hunter Biden. To an buɗe kuma aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. Finally, last wato June 2023, sai aka charging shi da wannan crimes na rashin biyan kuɗin taxes da kuma na bindigan. Aka charging shi. Baban shi Joe Biden ya ce wai politically motivated ne, wai saboda siyasa aka charge dan shi. Amma wannan abin da suka ce ya yi, bai biya kuɗin taxes ba da kuma ya riƙa bindiga, wai mutane da yawa suna samun irin wannan matsala, ba wanda ake kai shi criminal court. Mafi yawanci abin da ake yi, in kana da wani kuɗi ne, she a sa a dibiya hannu kan kuɗin, bank account ka ne, ko kuwa kana da wani gida ne, sha sayar da gidan a cire kuɗin a mayar maka da difference. Wai haka ake yi. Amma wannan wai domin ya zama dan Joe Biden, sai aka yi ƙoƙari aka masa, aka tura shi cikin case na domin a bata ma baban suna. Baban ya saura na ta faɗi wa tun day one, ya ce saboda siyasa ne ake damun dan shi, ba domin komai ba, siyasa ne. Wai siyasa ne. Amma sai baban ya ce ba zai sa hannu cikin case ɗin ba. A ci case ɗin nan, in an kama dan shi da laifi, a kai shi gidan yari, shi ba zai sa bakin shi ba kuma ba zai yafe ba. In ji baban Joe Biden, abin da ya faɗi kenan. Watannin da ya wuce gama ya faɗi. To shi aka ci gaba da case ɗin. Da aka ci gaba da case ɗin, sai last, wato a cikin last year kenan, this year kenan, shi aka samo wani yarjejeniya da aka samu tsakanin dan Joe Biden da kuma yan garin wanda suka prosecuting shi. Wannan yarjejeniyan ya yadda kaman ya yi laifi, sannan kuma ya yadda kuma kaman an aje shi kan probation, bi ma'ana an ba shi shekaru kusan 2 wanda bai kamata ya taka wani doka ba. In ya saba, an komo da charges nan, a zuwa ci gaba da case nan a kulle shi. Aka yi alkawalin nan. Domin income da ya samu 1.5 million, wai bai biya taxes kai ba. Kuma taxes kuma aka yi lissafin kuma, wai yana kama kamar 100 and something thousand, a little over $100,000 ya kamata ya biya. To she ya yarda da wani alkawalin kaman yarjejeniyan kamar ya yi shuru, ya behave shekaru guda 2 nan, in aka aje shi gida ba zai taka wani doka ba. Ya kuma nuna kaman wasu shekarun baya ya samu jarabtan shan ƙwaya, kuma wannan ya daina, ba zai sake yi ba. Sai aka yi alkawali za a kawo wannan yarjejeniyar da ya yi tsakanin shi da yan kasa, yan garin prosecutors, za a kawo shi gaban judge, Ya so judge nan ya sa hannu. Haka ake yi in aka yarjejeniya, shi a kawo gaban judge nan, shi judge ya sa hannu, ya sa hannu, shi kenan doka ya aiki kan shi. To an shirya wannan abin, shi aka samu judge da Donald Trump ya zabi. She judge ta fito ta ce wai wannan yarjejeniyar ba ta yarda ba, amma an ba shi dan Biden wani preferential wato treatment, an ba shi wani deal ɗin da yake ba sauran mutane. Daga nan ta wurgi da wani yarjejeniyar nan, ta ce ba za ta yarda ta sa hannu kai shi a ya so a ba shi wani probation ba. Bi ma na shaka fahimci kaman ita wannan judge ɗin tana sa kulle dan Biden nan. In ba ka gashi nan, duk lokacin da aka yarjejeniya, 99% of the time judges ba su gadama, suna sa hannu a ci gaba da wannan abin nan, domin su prosecutors na su suna nan ne a matsayin lauyoyin kasa wanda suke prosecute. Su suka ce sun yarda da wannan yarjejeniya. Sai matan kuma ta kiya. Lokacin da ta kiya kuma, ya kasance tsohon shugaban kasa wanda yake ya ci zaben da zai dawo, Donald Trump, yana kan social media yana rubuta kaman bai kamata ya aiki da wannan yarjejeniya ba, ya kamata bari shi kuma idan da na laifin da ya yi kara ba shi wani special treatment. To ana gan kamar shi ya influence matan, ta ce ba ta yadda. Daga nan ta doki takardar ta yaga, ba wani yarjejeniya haka nan, a kawo shi kotu. Sati 2 kenan da ya saura da za a kawo shi. In an kawo shi, za a yanke mishi hukunci. Hukuncin da za a yanke mishi kuma, according to waɗanda yake sun duba guidelines nan, wadda an ya ba shi kusan shekara 2 gidan yari, kusan shekara 2 cikin gidan yari da zai je zauna wurin nan. Amma da inda ba shi maximum ya fi 10 years cikin gidan yari nan, amma wai yana look around 16 month or so, kusan shekara 2. To wannan kuma shekara 2 da aka ce za a kawo shi kotun, baban shi ya san in an zo kotu dole ne an kulle dan shi. Joe Biden ya sani an kulle dan shi. To abin da ya sa Joe Biden ya ce ba zai sa hannu ciki ba, ba zai pardon shi ba, fata Joe Biden yake yi kamar Kamala Harris ta ci zaben nan. In ta ci zaben nan, ita ta sa hannu ta ba shi pardon. In ta yafe mishi, ba cewa kamar baban shi ya abuse power, ba ma baban shi wani mungun kallo, according to wasu mutane da suka san maganan ta kasa da ke kusa da Joe Biden. Wai yana cikin lissafin shi, in Kamala ta ci, shi ta sa hannu ta pardon dan shi, shi ya wanke kan shi, ya cike wani alkawalin nan da ya ce da bai pardon shi, bai ba shi yafuwan. Amma shi Allah bai sa Kamala ta ci ba. Shi kuma wanda ya cin kuma, Donald Trump, ya ce wai wannan maganan nan sam shi ya yafe wa dan Biden, wai sam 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 sam. To yanzu ga shi Joe Biden kayan ma mutanen kasa alkawali, lokaci kuma na kurewa, sauran maka wasu wato wani wata ɗaya kan mulki. Bayan ka sauka wata ɗayan, ba za ka yafe ma yaron ba, ya za ka yi? Wai Joe Biden gaskiya ya kasa bacci, yana gan ya zo yafe mishi yanzu za a ce ya bulgi da maganan alkawalin da ya musu jiya. In kuma bai yafe mishi ba kuma, yana gan kaman yau da gobe sai Allah, ya zo ya wuce ya bar yaron nan cikin wahala, cikin jin jiki da wannan record na do wannan record ya sa ma yaron tambo, ba wani aikin da za a bashi mai daraja. Shi sa Joe Biden ya shiga cikin tunani sosai, me zai yi da yaro dan shi, me zai yi? To shi ne ya fito shekaran jiyan ga, ya zo doki takarda da pen ya ba shi pardon, unconditional, full and unconditional wato pardon. Bi ma'ana duka laifin da yaron ya yi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, in ya yi shi against the United States 2014 har wannan ranar na December 1st, 2024, ya yafe mishi. To da ya yi wannan kuma takardan, judge ɗin da ta yi niyya kawo dansa a je a daure shi.
Kusan sati 2 judge-in gashi nan magana ya fita gabanta yanzu. Za a sa abin shara. Wanda aka aje su so su zo su daure dan shi, yanzu ba za su samu su ga wannan ranar ba. To shi ne ma sai yi wannan abin. Wasu suka fito suka ce wai bai kamata yi ba, ya kamata ya bari a yanke mai dansa hukunci, a kulle shi kamar da ake kulle kowa, ya je dandana. Amma shi kuma na gan kamar wai ba ya adalci ba, in ji Joe Biden. Wai ba adalci ba yanda aka yi da dansa. Wai in ba domin shi ya zama dan Joe Biden ba ne, da ba za haka aka za ku mishi ba. Haka Joe Biden ya faɗi. Wai da an treating shi a little, an sa mishi wani tausayi cikin yadda za a yi da shi. Amma da yake waɗanda suka kuke a prosecute ɗansa shi kasance yan adawan shi ne, wasu suka masa. Kuma dole ne a matsayin shi na baba shugaban kasa, abin da ya kamata ya yi ki ga shi ya fi mishi. To abin da na fahimce, ko in ce Qibla FM muka fahimce, shi ne Joe Biden ba wai yana tsoro kamar dan sa ya tafi kurkuku ba ne, ko je gidan yari ba ne. Abin da na fahimce yana tsoro ne recording da zai bar ma yaro. Domin abin ga ina da dalili, abin da ka san, kun san Fuad Umar, Ubangiji ya ba shi ƙwaƙwalwa mai zurfi, yana tunani deep. Ina zurfin tunani sosai. Cikin hujjoji na abin da yasa na ce ba wai ya yafe mishi domin yana tsoro yaro ya je gidan yari ba ne. Abin da yasa na wannan magana, na faɗi muku dazu kamar cikin lissafin ya nuna kamar yana son Kamala ta win. In ta win, she ta ba dansa pardon. To, ko da Kamala ta win ne, da an kulle dansan nan kafin ma Kamala ta samu ƙarfi iko na ba da wannan pardon nan. Domin ta win ba ta samu wannan ƙarfi na wato dokan da zai ba ta dama ta ba da pardon, shi dai wato January 20th, 2025. Wani ranar za ta samu wannan. Yasa ba da ni nan dan Biden ma ya kusa wata 2 ma cikin gidan yarin nan, inda in aka sentencing shi an ce shiga cikin right away, ya fi wata 1, za shi wata 2, sannan ma ta zo ta ba shi pardon nan. Yasa ba wai kamar bai son ya spend wani time cikin gidan yari ba ne sam. Amma yanzu da shi Donald Trump ya win, in ya delay bai yafe ma dansa ba, har wannan ranar ya kai, to shi kenan daga yaron nan da wannan recording nan, kila shi Darussalam. To shi ne yake tsoro ya yafe mishi. Wasu kuma sun hushi suka ce wai ba adalci ba ne. Wasu kuma suka ce wai kowane baba haka zai yi, in ji wasu. Ko kai in kai baba ne, kowane baba yanda yi na haka kai kuma za ka yi ma danka. To kai da kake sauraron Qibla FM, in kai ne za ka yafe ma danka, ko dai a ka bara yanke mishi hukunci, abin da doka ya ce a yi da shi, a yi da shi. Domin nan shi Joe Biden ya ce wai siyasa na ciki, inda ba siyasa ciki ne daban ne, amma wai siyasa na ciki. At the end of the day, shi da wannan yaro nan da 'ya'yansa suna da very close, very, very close, Joe Biden da 'ya'yansa. Sun samu wani jarabta lokacin da suke kanana, inda ummansu ta mutu cikin mota, hasarin mota. Joe Biden ya kasance wanda ya rene su shi kadai. Wannan lokacin duka Joe Biden na fadiwa kaman ya kara bari ya samu shakuwa tsakanin shi da 'ya'yan shi, da ba abin da ba zai yi ba saboda 'ya'yan shi ba. Ya sha fadiwa. Babu. To, na tuna da wannan maganganu, na san wannan maganan na karanta tun kafin ya zo zama shugaban kasa. In na tuna da shi, shin ina da irin wannan prediction kama da yanda da dai ya yafe ma dan nan. Na foresee wannan abin yana ya happen. Kuma na gan kamar da Kamala ta ci ne, gaskiya da ita zai bar ta yi wannan aiki. To Allah bai sa ta ci ba, kuma dole ne kuma ya yi wannan decision ga. Amma wannan decision da Biden ya yi, inda ya ji zafi kamar bai son dansa Ya ji wuya, ya samu wani difficult rayuwa. Da Joe Biden kuma ya saba alkawali ma 'ya'yan mutane da dama, musamman wanda suke su Gaza da sauransu, ya saba musu. Domin su kuma yanzu haka abin da shi yake gudu, kar ya bar su, kar ya bar dan shi cikin wahala. To dubbayya ya taimaka an bar 'ya'yansu cikin wahala. Dubbayya ya taimaka an bar su cikin wahala, an bar su cikin future da ba su sani ba. Wannan fa, wannan fa, shi sa inda yana jin zafi domin kar ya bar dansa wata rana ba shi da rai cikin wahala, to ya taimaka an bar 'ya'yan mutane dubbayya cikin wannan wahala bin da yake gudu. Wannan kuma na kiran shi selfishness kenan. Selfishness kenan. Nan Cable FM muna faɗin gaskiya. Na san shi da kanshi ya zauna, inda mai tunani ne, ya tuna da wannan abin nan. Wannan 'ya'yan mutane dubayyan nan, ya su suke fiye? Ga shi kai danka ɗaya, ba wani jini da ya fito jikin shi, amma kana kiyaye shi yadda za yi kare wahala, yadda za a yi je na neman aiki a bashi aiki, kada ba ta mishi records. Amma ga 'ya'yan mutane dubayya kuma sun kwanta ba su da irin wannan dama. Wasu kuma suna nan kuma ba su san da iyayensu suke ba. So nawa ne muka ji ka zo ka ce wai ana ba ta future 'ya'yan mutane da dama, kake cewa wa bari a waye gari kuma ka ba da makama a ji a sake yi. Isa wannan decision da yin nan adalci ya ma dan shi, amma bai yi ma 'ya'yan wasu adalci ba. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukan kuku have good day. Mun dawo ba da jima ba, mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shirye mu. Salamu alaikum.